Na jam'iyyar NNPP. Wannan batu na turka-turka da ake na cewar Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC ya tada hazo a duniya baki ɗaya. Ana so a ji ta bakinka. Me saƙonka?
Sai mu gode wa Allah cewa duka al'ummar ƙasa da wanda suke siyasar mu da wanda suke wata siyasar, duka da masu hankali da masu basira da wanda suka san menene dimokuraɗiyya, duka Allah ya haska musu Kwankwaso cewa mutum ne mai daraja, mutum ne mai mutunci. Duk inda ya shiga siyasa zai ƙara wannan siyasa daraja, zai ƙara mata mutunci, zai ƙara mata magoya baya, kuma zai samu mata da nasara cikin ikon Allah. To wannan ai sai mu gode wa Allah da Allah ya haɗa mu da shi muke aiki tare. Mu ma ko ba komai dai in Allah ya yarda za mu samu albarkacinsa, za mu samu darajarsa. Kuma ko yanzu mun samu muna gode wa Allah, inda ba mu isa mu je ba muna zuwa, kuma inda ba mu isa mu magana ba muna magana. Kuma wanda duk ke ganin da ba mu kai wani abu a dimokuraɗiyya ba, darajar Kwankwaso yanzu alhamdulillahi, ko yana son mu ko ba son mu, ya san cewa mun kai. Haka shi ma Kwankwaso yanzu ko kana son sa ko ba ka son sa, ka san cewa shi ne gishirin dimokuraɗiyya, ba ma wai a jihar Kano ba, ba ma a arewacin Najeriya ba, yanzu ƙasar ce gaba ɗaya ake magana. Saboda haka muna gode wa Allah ƙwarai da gaske da wannan ni'ima da wannan baiwa da Allah ya yi wannan jagora namu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma insha Allah wanda muke mai kyan fata a kakar zaɓe mai zuwa ta 2027 ya zama cikin nasara da daraja da kuma a sama-sama sosai cikin tsarin shugabancin Najeriya.
To duk wannan batu, a menene gaskiyar magana na komawar Kwankwaso jam'iyyar APC?
To ai ita jita jita maƙi nake ƙirƙirarta, sai je ga wa sakarai, sakarai je ga mahaukaci, shi kuma mahaukaci je shiga bai ɗorawa. Mu a matsayinmu na makafi a Kwankwasiya wanda ba ma ji ba ma gani ko ba mu san komai ba mu san kowa ba sai ɗan Musa. Mu a gurinmu shi ne zai gaya mana kaza mu bi kawai. Kuma babu magana sai ya zo ya ba mu za mana rana kamar biki. Idan yau ya kira mu ya ce a tafi jam'iyyar nan wadda muka dawo da ita ƙuri'a 15,000 a jihar Kano kamar mazaɓa ɗaya cikin mazaɓu 384, wato PDP kenan wadda muka baro, ya ce ita za a yi mu ita za mu. Idan ya ce mu je mu jam'iyyar nan mai abarba, duk abin da mai girma Sanata Kwankwaso ya ce cewa mu yi ita za mu yi, domin mun yarda da tunaninsa, mun yarda da hankalinsa, mun yarda da basirarsa, mun yarda da hangen nesansa, kuma mun yarda da salon shugabancinsa cewa mutum ne nagari kuma mai son taimakon talakawa.
Me gaskiya a batun Buba Galadima da ya ce babu gaskiya akan cewar Kwankwaso zai koma APC?
To ai yanzu me na gaya maka da ni da Buba Galadima ai duk mabiya Kwankwaso ne. Shi tun da bai ji a bakin Kwankwaso ba babu gaskiya, ni ma ina gaya babu gaskiya. Saboda ai ba mu ji a bakin jagoran mu ba.
Kenan Kwankwaso ba zai koma APC ba?
A mu dai tun da bai gaya mana ba zai koma ba. In kuma ya gaya mana mu duk inda ya ce mu je can za mu je.
Ganduje ya ce jam'iyyar NNPP ta mutu, saboda haka ana shirin karɓar Kwankwaso. Ya maganar mutuwar jam'iyyar NNPP?
Ai sai dai a ce jam'iyyar APC ta mutu a shi inda ya fito shi Ganduje, domin a nan ya tsaye da ɗansa na cikin san waƙa da shi. A jiharsa da yake gwamnati mun kada shi. Saboda haka mu a gurin a mazaɓarsa ma yanzu kansilan NNPP ne yake kansila a gurin. Saboda haka mu a gurin mu shi in ya ce NNPP ta mutu, ai shi ke ga kansa magana cewa APC ba ta mutu a inda ya fito. Ina jin Kwankwaso sai da shi ne zai busa mata rai. Amma shi ai bai sai ce NNPP ta mutu, mun shi shaida ne NNPP mai rai ce, NNPP jam'iyya ce, NNPP mai magoya baya ce.
Yanzu a shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano ya kafa wasu sharaɗai na cewar har sai Kwankwaso ma ya bawa shugaban ƙasa haƙuri. Menene za ku faɗa dangane da sharaɗai da jam'iyyar APC ta faɗa yanzu?
Ba dai jam'iyyar APC da abin da Abdullahi Abbas ya faɗa dai. Ai in ka kalli Abdullahi Abbas daga shi har Gandujan, waye ba yaron Kwankwaso ba a cikinsa? Ai duk kwamfanoninsa ne. Yanzu shi kenan za a yi magana arziki ga iyayenka sai a ji ana magana da kai. In dai ana son abu ya tabbata, ai da iyayenka za a yi magana. Duka wayannan yara ne a fuskar dimokuraɗiyya a wajen Kwankwaso. Idan ana so a magana APC, magana ake ta mai girma sa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ko Bisi Akande ko wannan mutumin nan Muhammadu Buhari. Su ne APC ai. Amma duk wannan ƙananan ƙananan yara wanda suka yi aiki a ƙarƙashin Kwankwaso, su za ka zo kana magana su a ce za su mana shari'ar wannan ma rashin kunya a dimokuraɗiyya. Wa'annan ba da niƙabi ya kamata su dinga yawo ba.
An ba ku jam'iyya ta ci ƙuri'a miliyan 2 a hannunku, a hannun gwani ƙwararre wanda ya san gwamnati, wanda ya san siyasa. Yanzu kun dawo kuna cin ƙuri'a 200,000, 100,000, ko nan ba abun kunya ba ne? A kakar zaɓe ma mu zuwa inda suka tafi a haka, duk Najeriya ba samu ƙuri'a miliyan 3. Na gaya maka wannan.
Me saƙonka ga magoya bayan jam'iyyar APC NNPP?
Yawwa, magoya bayan jam'iyyar NNPP mutane masu daraja, masu hankali, masu biyayya. Muna gode musu kuma muna ƙara gode musu da su ci gaba da sauraro, su ci gaba da aikin jam'iyya, su ci gaba da yaɗa arin gidan jam'iyyar NNPP. In Allah da muna kan nasara, za mu samu nasara cikin